Aikata alheri don zuwa kusa da Allah, don Allah ya baka aljanna ko yanda kake gaugawan aikata alheri, to Allah ya fi ka gaugawa akan ya maka sakamako. Shine ma'anan hadisin gaba ɗayansa kenan. Duk yanda kake sauri ka samu wani abu a wajen Allah, to lokacin da ka tashi nan gurgudun saurinka na neman abun a wajen Allah, to Allah kuma ya fi haka sauri wajen ya biya maka buƙata. To za mu zo mu gani me yasa za ka yi ta addu'a, ta addu'a, ka yi shiru, ka ga shiru. Akwai dalili, kai kai wa kanka shiru. Allah ya sa mu dace. A wannan hadisi ina ga ku ɗan duba kasan, za mu ɗan karanta sharhan kaɗan saboda muhimmancinsa. Ya ce ana inda zanni abdi bi, qala al-hafizu fil fathi. Ya ce hafizu ya faɗi a cikin fathu. Wannan ƙa'ida ce ta ilimi don ɗaliban ilimi ‘yan uwana. Duk inda ka ji an ce qala al-hafizu fil fathi, ana nufin Ibnu Hajarin al-Asqalani a cikin littafin Fathul Bari sharhan Sahihul Bukhari. Ina ta gane. To saboda shi kadai yawanci ake ce masa hafiz a yi shiru. Duk wani malami a irin yadda malaman suka shahara, ko rubutu kaga kana karanta wani littafi kaji an ce qala hafizu kaza kaza, kaji kawai ba a faɗi sunan shi ba, to malamai a ilmance sun san Ibnu Hajar ne al-Asqalani mai littafin Bulugul Maram. To idan kuma ba shi ba ne, to za ka ji sun ce maka ƙalal hafizu, za su faɗi sunansa. Kamar in ka ji an ce Shaihul Islam aka yi shiru, to kawai duk an san Ibnu Taimiyya ne. An gane? Amma in ba Ibnu Taimiyya ba ne, to in an ce ƙala Shaihul Islam, to za a faɗi sunansa. Wannan wasu ƙa'idodi ne da ‘yan uwana ɗaliban ilimi. To ya ce Ibnu Hajar al-Asqalani ya faɗi a cikin littafin Fathul Bari sharhan Sahihul Bukhari, ƙala Ibnu Abi Hamza, Ibnu Abi Hamza ya ce, wato kaman Ibnu Hajar ya nakalto daga Ibnu Abi Hamza kenan a ciki, ya sa shi a cikin Fathul Bari. Ya ce almuradu bizanni huna al-ilmu. Ya ce abin da yake nufi da ilimi a nan, to yana nufin zannu, tsammani a nan. Ya ce ilimi, in an ce ilimi, mai muka fasara ilimi a baya? Ai babin ilimi muka gama. Eh, ma ma'ana al-ilmu aw ma huwa al-ilmu? An manta.
Bayyana abu yadda yake.
Eh, taswiru shay'in ala ma huwa alaihi, siffanta abu a yadda yake shine ilimi. To nan zanna, Ibnu Hajar sai ce zanna, abin da muka zani zanna da Larabci zato ne. An gane? To amma akwai inda zanna take zuwa ta nuna ilimi ne tabbatacce ba zato ba. To ya ce nan ana nufin ilimi ne tabbatacce ba zato ba. Daga cikin inda zanna take zuwa ta zamo tabbas, duk inda kaga zanna a Qur'ani ta ta'addi da anna, to tana nufin me? Tana nufin tabbas ne. Eh, anni zanantu anni mulakin hisabiya, ko kaga zanna, ko sai inni, sai kuma mulakin. To nan zanna suka tabbatar, ba wai suka yi zato ba. So akwai inda zanna zake zuwa da ilmi yake ne, shine yake cewa to nan yana daga cikin abin da ake nufi da Allah ya ce bawana yana nan inda ya zace, ina nan inda bawana ya zace ni. To yana nufin inda duk bawana ya ɗauka haka zan masa, to hakan zan masa. Yanda ya ɗauki yaƙininsa, haka zan masa yaƙininsa. Wa huwa ka qawlihi wa zannu an la malja'a min Allah illa ilaihi. Yace wannan maganan daidai da faɗin cewa suka tabbatar, kun ga zanna ya zo nan, kun ga anna ta zo baya, suka tabbatar la malja'a, ba su da wata malaba mafaka, minallahi, daga Allah, ba za su iya fakewa su ɓuya wa Allah ba, illa ilaihi, sai dai su koma zuwa gare shi. Shi Allah haka yake, in ka masa laifi to ba inda za ka shiga ka ɓuya, sai dai ka dawo ka ce mishi ya Allah na tuba. Wa qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce fil mafhum, game da fahimtar wannan, ya ce kila an ce ma'ana zanna abdi bi, cewa bawa na ya zace ni, ai bi ma'ana abin da ya ɗauka zannal ijabata indi du'a, yayi tsammani yana da yaƙinin zan karɓa masa addu'a, wa zannal kabul inda tauba, kuma ya tabbatar da karɓa in na tuba.
Wato bawa a ransa ya tabbatar iya roƙi Allah zai bashi, ya tabbatar iya tuba Allah zai karɓi gafaran shi. Wa zannal magfira, ya yi tsammanin ko kuma ya tabbatar da gafara inda istighfari, lokacin da yake istighfari yana tabbatarwa Allah ya yafe mishi. Karka yi kana to zunubin nan fafa an daɗe ana buga, ko Allah ya yafe, kana yi kana shakka. A'a, yace wa zanna majazatan inda filil ibada bi shuruɗiha, yace wannan majazi ne a wajen aikin ibada da sharuɗansa. Yace tamassukan bisadiki wa'adihi, mutum yana riƙe da gaskiyan alkawarin Allah. Me yake nufi da wannan? Cewa in zo ɓangaren ibada, ai wannan ayyuka istighfari da wa duk ayyukan ibada ne. To idan mutum ya zo lokacin da zai addu'a ko zai istighfari ko yana yin wani abu wanda yake tsakanin shi da Allah, to nan kalman zanna zato to majazi ce, ba tabbas ba ce, ba zato ake nufi ba, ana nufin tabbas. Inda ya sa tabbas Allah zai karɓa mishi abin da ya ce. Ƙala sai ya ce wa yu'ayyiduhu qawluhu fil hadis akar, hadis al-akar, yace wannan maganan tana karfafuwa a cikin wani hadisi da yace ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah kuna da yaƙini game da karɓan addu'a. Duk sanda zaka roki Allah ka sa yaƙini, ka sa maranka Allah ya karɓa. An gane ai? Yawwa. Kala yace walizalika yanbaghi lil mar'i an yastahida fil qiyami bima alaihi. Saboda haka ne ya wajaba akan mutum ya tsaya akan abin da ya zamo dole akan shi, ya iya ƙoƙarin shi na tsayawa tsakanin shi da Allah, ya yarda da Allah akan abin da yake kai. Muqinan bi anna Allah yaqbaluhu wa yaghfiru lahu, kuma ya sanya yaƙini cewa Allah zai karɓa masa kuma zai gafarta masa. Yace li'annahu wa'ada bizalika, domin Allah ne ya maka alkawarin haka. Me yace? Yace innal ladzina yastakbiru, menene, ud'u rabbakum astajib lakum, ko ku roki ubangijinku ya ansa muku. Sai ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin, wanda suke girman kai game da bauta min to za su shiga wutan jahannama suna kaskantato. Kaga ayan kaman tana cewa me? Lalle ka roki Allah, Allah ya ce ka roke shi zai karɓa maka. To dai ya fassara addu'ar ita kanta ibada ce, sai ce wanda yake girman kai baya mun bauta. Kaga sai ya ce mai maimako ya ce innal ladzina yastakbiruna an da'awati, sai ya ce an ibadati, dai ya nuna maka ita addu'a din ibada ne, kamar yadda zo a hadisi ya ce addu'a huwal ibada. An gane wannan? To saboda haka sai ya ce Allah ya nuna cewa in ka roƙe shi zai karɓa maka, to kai ka sa ranka Allah ya karɓa. Kowace addu'a kai ka sa Allah ya karɓa. Wa huwa la yukhliful mi'ad. Sannan ka sa a ranka tunda Allah ya maka alkawarin karɓa, ka san fa Allah baya saba alkawari. To don me zaka yi shakkan ka roƙa bai baka ba? Yace ka roƙa zai baka, sai kuma ka roƙa kai shakka, kuma ka san cewa bai saba alkawari. Yace to ba daidai bane, tunda ka san bai saba alkawari kuma ya ce ka roƙa zai baka, to ka da ka roƙa kawai ka ɗauka ka samu. An gane ai? Yace fa innal i'tiqad aw zanna anna Allah la yaqbalaha, yace sawa a rai ko tsammani a wajen Allah cewa Allah ba zai karɓa ba, wa annaha la tanfa'uhu, to wannan irin aikin baya amfana mutum. Da kai tsammani ma Allah ba zai maka ba, to sai Allah ya ƙyale ka, ba zai maka ba. Shi yasa ake son kullum ka kyautata zato ma Allah. In ka karanta tarihin sahabban annabi zaka ga duk wanda suka kyautata wa zato wa Allah sai da Allah ya gaskata su. Ka karanta tarihin Uhud ka gani, akwai sahabin da yana cin dabino, aka ce mishi, ya tambayi annabi, yanzu idan aka kashe ni me zan samu? Annabi ya ce aljanna. Dabinon da yake ci ya ga kar ya tsaya ƙarasa cin dabinon nan, bai mutu a wajen jihadin nan ya rasa aljanna ba, tunda an bashi garanti.